Wato mutane da suke kyashi da hasada da bakin ciki, inda sun san Allah da sun huta. Shi fa Allah in ya ga dama, kaga yaron da kake biyan sa 50 100 ya ɗebo maka ruwa, sai ya zama shine mai kuɗin garin ku. Ya sha yiwuwa ko bai sha yiwuwa ba? Akwai mai kuɗin da kansa yake ba da labari. Almajiri ne aka kawo shi almajiranci, su suke aikin ɗiban ruwa da waɗannan ayyukan a cikin gidansa. Wani lokaci a garejin motarsa suke kwanciya, in zai fita sai a zo a kore su. Ɗaya daga cikinsu ya sayi gidan da aka tashi sai da gidan. Wallahi Allah zai zo ya kwanta a garejin da kwanonsa, in an zo a kore shi ya fita. Gidan babban gida ne, upstairs ne. Shi ya sayi gidan da aka ɗaga gidan. Don shi almajiri ne, bai zai kuɗi ba. Shi duk wannan lissafin kan shi Allah ba ruwansa da shi. Yarzuku man yasha'u, wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u. Yanzu baka sha ganin roka kaga ta wuce ce Alhaji wane kaza kaza a jikin rokar wannan, ta wuce Alhaji wane wane, sai ka je ka samu ko rubu ko sunansa bai iya ɗaurawa ba. To sai ka ce me yasa Allah ya ba ba kauye kuɗi? Sai ka zo ka ga mutum a gari turanci har ta hanci, amma kafin wata ya ƙare sai ya ci bashi. Sai ka ce wa Allah ga mai ilimi, me yasa bai bashi ba? Idan ka ga ɗan uwanka a cikin alkhairi, ka yi addu'a. In ka yi addu'a, annabi ya ce Allah zai sa mala'iku su amsa su ce kai ma walaka mislu zalika. Kar ka yadda, kar ka yadda a rayuwa ka zama sanadiyar kukan wani ɗan uwanka musulmi. A ce yau wani yana cikin bakin ciki, kai ne sanadiyar shigansa wannan bakin ciki. Yana zaune, ka je ka ɗauke mishi mashin. Ya yi aiki, baka ba shi hakkinsa ba. Idan baka zama sanadiyar sanya farin ciki a zukatan mutane ba, kar ka zama sanadiyar sanya bakin ciki a zuciyar wani. Kar a ce yau wani ya kwana da bacin rai, amma sanadiyar kai shiga wannan bacin. Waja'altuhu bainakum muharrama. Allah ya ce na sanya zalunci ya zama haramtaccen abu a tsakaninku, fala ta zalamu. Allah ya ce kar fa sashi ya zalunci sashi, kar wani ya zalunci dan uwansa. Yana daga cikin mafi munin abin da zaka isa gaban Allah da shi shine hakkin mutane. Ka je ka tambayi masu cin haramun, akwai wanda ya ƙoshi? Yallaɓai, ofis abin da kake sata a ofis, abin da kake karɓa na cin hanci, yallaɓai, ka ƙoshi? Ka ƙoshi? Mai tara mutane ya kama ya karɓi kuɗi, ka ƙoshi? Abun ya ishe ka? Wahalar banza za ka yi ta yi. Wannan dukiya in shekaranka 40 a ofis kana sata, wallahi ba za ka ƙoshi ba. Don zalunci ruwan gishiri ne, kana sha kana ƙara jin kishi. Wannan sabon Allah da kake yi ba ƙoshi za ka yi ba. Waye saboda harkan bin mata ya ƙoshi? Ya ishe ka? Sau nawa ka yi? Yanzu da ka yin kaji ya isa? Har ka bar duniya ba isan ka zai yi ba. Ba isan ka zai yi ba. Yaudaruwa kawai kai. Jama'a mun fahimta? Daga cikin abin da ya zama dole dole musamman ga matasa, ku kiyaye maganan aure. Aure rayuwa ne, ba a wasa da maganan aure. Kada ka je ka ɗebo wani kwashi kwarab, ka zo ka rasa yadda za ka yi. Ita kanta uwarsan kuna bugawa da ita akan sallah. Kar ka yadda. Damuwan da mutane suke samu man sagir, ita rayuwa a duniya la tasfu li ahadi. Duniya ba za ta taɓa maka daɗi 100% ba. Dole ka haƙura da wani abu, dole ka rasa wani abu. Dole in ka samu wani abu ka rasa wani abu. Amma ka samu garau, a'a. Ka samu garau, a'a. To da ka samu mace da take da matsala a halaye, wallahi gwanda ka samu matar da take da matsala a halittanta. In dai halayenta da addininta yana da kyau, in yana da kyau, to ya fi maka sauƙi akan ka samu dirinta ya maka, amma halayenta akwai matsala.
Yadda kuma ka gantan nan, yadda kuma ka gantan nan, ka yi haƙuri da matarka. Ka ji kawai ta maka. In ba haka ba da ka yi ta wahala. Ita waccar da kake ganin ma, in ka kawo ta da ka ga wata. In ka kawo ta ma da ka ga wata. In ka auri matarka, ka sa ma kanka ta maka. Abubuwan da muke rayuwa da shi, ba kana ji ya maka ba ne? Ya maka, ka kuma gamsu da shi. Annabi ya ce, warda bima qasama Allahu laka takun.